الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi maza da mata, masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, masu sauraronmu, ina ci gaba da taya ku murna, ina taya junanmu murna a bisa zagayowan haihuwan hasken haske, watan watanni, shugaban shugabanni, ƙirjin ƙiraza, shirya kowa, madadin kowa, samuwar kowa, maɓuɓɓugar faila da baiwa, mai gani abin gani, ma'abocin shugabancin ba dan kai ba, annabi mai daɗaɗan numfarfashi, wanda da albarkacinsa ne muka zama fiyayyin al'umma wadda aka fidda cikin mutane, kamar yadda Alkur'ani ya gaya mana: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Shine shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, indararan asiri abin taskacewa, mabayyanar zuhuri da buduni, mai kira da izinin Allah zuwa ga Allah, annabi balarabe ba quraishi ba hashimin dangi, makki madani, abdahi tihami, zamzami rabbani, tauraron sunayen Allah, watan sifofi, ranar zati wadda ba ta faɗuwa, wa shamsu zati laysa laha gurubu, la harrabi wa zahat anniyal kurabu, wa haja tazkaru man ta'alu bihi rutabu, hibbil bashirun nazirul Mustafa wa abu abil khalaiq man zalat bihi riyabu. Yan uwa musulmi, idan ba mu manta ba, a jiya muna tattaunawa da ku a bisa cewa yana daga mahimmancin yin taron farin cikin haihuwar shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallama, domin yana tabbatar da imani a cikin zukatan masu sauraro, masu halarta suna samun tabbatar imani da tabbata akan abin da ya zo da shi saboda sauraron labaransa da ƙissoshinsa da tarihohinsa game da kyawun halittarsa da kuma kyawun ɗabi'unsa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala a koda yaushe yana kissanta masa kissoshi da tarihohi, kuma yana labarta masa labarurkan annabawa da manzanni ala nabiyina alaihi salatu wassalam, kamar yadda yake faɗi: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصناهم عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن ياتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. صدق الله العظيم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, hakika mun aiko jakadu gabanka, akwai daga cikinsu waɗanda muka labarta maka al'amarinsu, akwai kuma daga cikinsu waɗanda ba mu labarta maka komai na labaransu ba. Sannan daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa a cikin suratu Hudin cewa Dalilin da yasa yake labarta masa kissoshi da tarihohi na annabawa da manzanni ala nabiyina alaihi salatu wassalam domin ya samu natsuwar zuciya ne. Idan an zage shi sai a gaya masa an zage annabuwa na ma, idan an cuce shi sai a gaya masa an cuci annabuwa na ma, idan an kore shi sai a gaya masa an kori annabuwa na ma, idan an jefe shi sai a gaya masa an jefi annabuwa na ma, idan an masa sharri ko an ce mawaƙi ne, ko an ce da shi mai sihiri ne, ko an ce da shi boka ne, ko an ce da shi mahaukaci ne, sai a gaya masa annabuwa na da annabuwa na ma su ma an gaya musu irin wannan. Sai zuciyarsa sai ta samu natsuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya masa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bi fu'adak.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. صدق الله العظيم.
A duk lokacin da ka ji muna labartawa a gare ka daga labaran manzannin Allah, muna yi ne saboda zuciyarka ta samu natsuwa, ta samu sabati. Saboda haka ne a jiya, ‘yan uwa musulmi, muke cewa da ku, ku sani cewa wannan aya wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bi fu'adaka ita kadai ta isa hujja a cikin yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Domin idan muka kalli ayar da kyau, za mu ga cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana kissanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tarihohin annabawa da labarukan manzanni domin zuciyarsa ta samu natsuwa a duk lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya labarta masa labaransu. Alhali zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yabe ta, ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, tare da kuma shine shugaban manzannin Allah ala nabina wa alaihi salatu wassalam. To ashe kuwa in dai har za a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin Annabi Nuhu alhali ya fi shi, a bashi labarin Annabi Ibrahim alhali ya fi shi, labarin Annabi Musa alhali ya fi shi, labarin Annabi Yahaya alhali ya fi shi, labarin Annabi Zakariya'u alhali ya fi shi, labarin Annabi Dawud alhali ya fi shi, labarin Annabi Isa alhali ya fi shi, labarin Annabi Musa ala nabina wa alaihi salatu wassalam alhali ya fi su baki ɗaya. To ashe kuwa fa nahnu aula bi zalika, mu ne muka fi dacewa mu zauna a dinga gaya mana labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin haƙurinsa, irin yafiyarsa, irin kunyarsa, irin kyautarsa, irin juriyarsa da sauransu, domin zuciyarmu ta samu sabati akan imani. Domin kuwa ‘yan uwa musulmi, zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya. Ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafificin halittan Allah baki ɗaya, babu jayayya, babu raba ɗaya biyu, ba a taɓa yin saɓani ba akan cewa manzon Allah ba shi ba ne fiyayyen halitta. Domin dalili, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine shugaban mutane, mutane kuwa su ne shugabannin halittu baki ɗaya. Shi yasa duk girman halitta zaka ga ɗan adam yana sarrafa ta. Ka kalli jaki, ka kalli doki, ka kalli raƙumi, ka kalli shanu, ka kalli, za ga halittu waɗanda sun fi mu girma, amma sai ka ga ɗan adam yana wasa da su, ko yana hawa kansu, ko yana yankawa ya ci, ko yana da sauransu. Mala'iku kuwa sai ka ga ɗan adam ɗaya mala'iku 10 suna gadin shi, ɗan adam ɗaya ka ga mala'iku 50 suna gadin shi, ɗan adam ɗaya sai ka ga mala'iku 100 suna gadin shi. Mutane Larabawa su ne shugabannin mutane, su kuma Larabawa Ƙuraishawa su ne shugabanninsu, su kuma Ƙuraishawa Banu Hashim su ne shugabanninsu, su kuma Banu Hashim shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine shugabansu baki ɗaya. An karɓo daga Wasilat ibn al-Asqai, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kunne na yana cewa inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, wastafa min waladi Isma'il bani Kinana, wastafa min bani Kinana ta Quraishan, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Yace Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, ku sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Isma'ila a cikin ‘'ya'yan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sannan ya zaɓi Bani Kinanata a cikin ‘'ya'yan Annabi Ismail alaihi salam, sannan ya zaɓi Ƙuraishawa a cikin Banu Kinana, sannan ya zaɓi Banu Hashim a cikin Ƙuraishawa, sannan ni kuma ya zaɓo ni a cikin Banu Hashim. Shine Maulan Mushe Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, yake cewa qad istafal Mustafa min Mustafa wa safa zal.